Misbah, Episode 19, Episode na 19. To shi kansa Dr. Musiliu bai jima da gane wace ce Misbah ba, saboda bata faɗa masa ba, a faɗinta ta ce ba ta yi don a santa sai don buƙatar ta biya, ta tura saƙon da take son turawa kuma ya isa, wanda ladan ta gun Allah take so ba mutum ba. Wannan halayyar tata ke ƙara wa mijinta sonta, yake gani kamar ba irinta a duniya. Bahijja bai ce ta haɗa komai da komai ba, don ɗan adam take, ɗan adam kuwa tara yake bai cika goma ba. Amma halayenta masu kyau da niyyarta sun kimanta ta da har ba a kula da sauran illolin nata. Bahijja wato Misbah mace ce mai aiki da niyya, mace mai aƙida da ƙa'ida, mai yin abin da ta ce da abin da ta yi niyya, in ta yi alkawari za ta cika, in kuwa ta yi magana gaskiya ce za ta fito daga bakinta. Bayan aikinta ba inda take samun matuƙar nishaɗi da jin daɗi kamar ta tsinci kanta a gaban kwamfuta tana bincike, ko ta faɗa duniyar rubutu tana aika saƙon zuciyarta da iliminta da iya fahimta ta ga al'umma. Tana kula da ɓangaren mata a asibitinsu, shi kuma ɓangaren maza. Suna kula da damuwar juna da farin cikin juna, suna ba wa juna lokaci da kula, suna tsananin farin ciki a duniyarsu. Sai lokacin da ta cika shekara 10 da aure ne Allah ya azurta su da haihuwar ɗa namiji mai kama da Bahijja yayin da ya biyo mahaifinsa ta hanyar halittarsa. Farin cikinsu ya ƙaru, suka yi wa Allah godiya. Bahijja ta rungumi ɗanta da mijinta wanda suke su ne duniyarta da farin cikinta gaba ɗaya. Bahijja ta samu dukkan abin take so, sai dai ta inda ta yi rashin sa'a ta ɓangaren dangin mijinta. Wani lokaci uwar mijinta da ‘yan uwansa za su zo har gida su zage ta, su ci mutuncinta gaban ma'aikatanta, suna tunanin ta mallaki Musiliu ga ta tsintacciyar magi ba ta da asali. Ba irin cin mutuncin da ba sa mata, amma ba ta taɓa nuna wa Musiliu ba balle ta faɗa masa, har ya gane da kansa, sai dai bai nuna mata ba, tunda ya lura ba ta so ya sani balle har ya nemi faɗa da ‘yan uwansa a kanta. Don haka yadda take so, bai musu magana ba balle su samu rashin fahimta. To bayan son Bahijja yana tsananin ganin girmanta da darajarta, wani lokacin yakan rasa me zai mata don ya nuna mata jin daɗinsa da farin cikinsa da soyayyarsa gare ta, ko me mata sai ya ga yayi kaɗan, don haka yake roƙon Allah ya ba ta farin ciki da kwanciyar hankali duniya da lahira, Allah ya ɗaukaka ta, ya ɗaukaka darajarta a duniya da lahira, Allah ya ba ta aljanna. To a halin yanzu Bahijja na hutu tunda ta haihu bata koma aiki ba, saboda Musiliu ya hana ta, yace sai ta huta na tsawon shekara guda. Bata musa masa ba, ta yadda yake so, sai dai fa Bahijja Bahijja ce, bata san zaman banza ba, don haka ta ba wa jikinta hutu, amma banda ƙwaƙwalwata. Kullum tana cikin rubuce-rubuce daga na Turanci har Hausa, daga na addini har na zamani. Wani lokaci waƙoƙin hikaya take rubutawa daga na Hausa har na Turanci, wani lokaci kuma ta zauna tana koyon abin da bata iya ba matsayinta na mace, kamar girke-girke, iya kwalliya da sauransu. Don Bahijja kam tana da rauni a wurin. Wani lokaci takan fi sati bata shafa koda fauda a fuskarta ba, balle jan baki da sauransu. Wani lokaci Musiliu ke zama yana mata kwalliyar har gyaran gashi. Wani lokaci yakan tsokane ta ya ce sai ya auri wacce ta iya kwalliya da gayu. Takan yi murmushi ta ce, wa ya hana ka, ni duk abin da kake so ina maraba da shi. Yakan jawo ta ya tallafi kanta ya ce, ga abin da nake so, wannan halayyar ba kwalliyar fuska ba. Ina miki fata da addu'a ki zauna a yadda kike, kar ki taɓa canzawa. Ina son wannan Bahijja, kullum kwanan duniya ina daɗa sonta.
Takan ce, "Ni ma ina son ka Musliu, ka kasance da ni har ƙarshen rayuwata." Yakan amsa mata da insha Allah. To, asibitin su Bahijja Alhaji Umar ya yanke hukuncin kawo Dini saboda yadda ya bincika ya ga ingancin asibitin da tasirin da ya yi sosai a cikin al'umma da kyakkyawar shaidar da suka samu. Shi kan shi yadda ya ga tsarin asibitin da ayyukansu sai ya ji sun burge shi, har ma yi wa ɗansa Dini sha'awar buɗe irinsa in Allah ya ba shi lafiya. To kamar yadda suka yi alkawari, washe gari Alhaji Umar ya kawo wa Dr. Musliu report ɗin Dini na duk wani asibiti da suka taɓa zuwa daga gida Najeriya har na waje. A nan Dr. Musliu ya ba shi kwana 3 cewa zai neme shi bayan ya karanta report ɗinsa. Tun da ya karɓi report ɗin bai samu zama ya karanta ba saboda ayyuka da suka yi masa yawa, kuma gashi kwana 3n da ya ba su saura kwana 1. Don haka ya yanke hukuncin dawo da su gida ya duba, duk da baya haɗa lokacin iyalinsa da na kowa, don haka baya ɗauko aiki ya kawo shi gida, haka ita ma Misba. Wannan dama ƙa'ida ce a gida, ba su da lokacin komai sai na kansu, sai dai ko in baya gida ita takan yi wasu ayyukan in ta gama da ayyukan gida. Lokaci na farko kenan da Dr. Musliu ya taho da aiki gida. Ya dawo gida a gajiye, Musba ta yi masa duk wani abin da ya kamata, suka yi hirarsu irin ta ma'aurata masu matuƙar son juna. Can ta jiyo Muhammad yana ta rigima a hannun Baba, hakan ya sa ta fice ta je wurinsu. Lokacin Dr. Musliu ya samu damar ɗaukar report ɗin Dini yana karantawa, yana bin tarihin ciwon nasa da matsalarsa. Ya yi nisa sosai wanda har Bahijja ta shigo kusan su uku amma bai ji shigowarta ba. Ita kanta ta yi mamaki abinda bai taɓa yi ba. Yawanci ma in yana da aiki yakan je ofis ɗinsa ya zauna koman dare, amma baya dawowa da shi. Shigowa da ta sake na huɗu ne ta samu bacci ya kwashe shi da takardun a gabansa, don haka murmushi ta yi ganin yadda ya karya waya kamar wani ƙaramin yaro yana bacci. Bayan ta kwantar da Muhammad a gadonsa, ta zo ta gyara masa kwanciya tare da lulluɓe shi, nan kuwa ta ga ya ƙara gyara kwanciya, ya janyo ta jikinsa yana faɗin, "Na gode Bahijja, Allah ya miki albarka." Murmushi ta yi har ita ma baccin ya fara ɗaukata, nan ta farka ta tattara takardun tare da canza kaya ta sa na bacci, har za ta kwanta sai kuma wannan fayil ɗin ya ja hankalinta. Wani irin muhimmanci yake da shi haka da ya sa Dokto dawowa da shi gida? Nan ta buɗe ta fara bi a hankali tana karantawa. Kamar wasa kamar gaske ta tsunduma cikin karatun tana ƙoƙarin fahimtar kes ɗinsa. Tuni ta ji zuciyarta ta karaya, ta tausaya, duk da ba ainihin tarihinsa ta ji ba, amma report ɗinsa ya nuna ya kamu da ciwon shauƙi. Tabbas yana buƙatar taimako, yana buƙatar shawarwari musamman ta fuska addini. Sannan yana buƙatar a nuna masa gaskiyar rayuwa ta sauya masa, saboda tsawon shekarun da ya ɗauka a cikin wannan yanayi amma ba canji, ya rayu cikin baƙin ciki da ɓacin rai, wanda wannan ba ƙaramin ciwo ba ne ƙwarai da gaske. Ta so ta sa kanta cikin kes ɗin don jin me ya janyo masa wannan ciwon shauƙin, amma ta yi shiru. Ta yarda da mijinta fiye da kowane likita, fiye da ita kanta, ta tabbatar zai taimaka masa. Nan ta tattara ta rufe ta ajiye fayil ɗin gefe guda yayin da ta kwanta da tunanin abin aranta. Washe gari da safe bai faɗa mata ba, ita kuma bata tambaye shi ba, ta tabbatar in yana buƙatar taimakonta zai faɗa mata. To kamar yadda suka yi alkawari, a washe gari ya neme su, wanda ya daidai da kwanakin da ya ba su. A nan Dr. Musliu ya ba su wani fam su cike, sannan wata takarda wadda take cike da sharuɗan asibitin kafin su karɓi mutum da kuma in sun karɓe shi. Idan sun amince da sharuɗan su, to su sa hannu su kawo shi, in kuma ba su amince ba, to kar ma su kawo. Tun a wurin Alhaji Umar ya karanta, duk da halayyar da Dr. Musliu ya nuna musu ta yi kama da gadara, amma ba yadda ya iya sai ya bi dokar, don ya lura ba magana alfarmarsa kowa a bisa dokarsu da ƙa'idarsu. Ba shi da zaɓi saboda yana da buƙatar taimakonsu, ya yarda da sahihancinsu da gaskiyarsu, haka akwai tsaro na sosai.
Dole ya amince da dokarsu. Doka mafi tsauri a cikin dokokinsu shine ba a ɗauki mara lafiya har sai in su suka sallame shi bayan ya warke. Hakan nan ba su da wani sauran iko ko isa a kan mara lafiya da suka kawo, ba su da ikon wani yanke hukunci a kansa. Alhaji Umar ya so ya ja baya, sai dai a lokacin da ya rufe ido ya tuna halin da Dini yake, sai ya ji hankalinsa ya tashi, tsananin tausayinsa ya ratsa shi, soyayyar ɗansa da tausayinsa ya sa shi zub da hawaye tare da ɗora laifin halin da ɗansa ya shiga a kansa. Hakan nan zuciyarsa ta amince da wannan asibitin, yana da tsammanin Dini zai samu lafiya a wurin. Don haka wannan ya ba shi ƙarfin gwiwar sa hannu ya yi cike-ciken da duk ya kamata tare da karɓar slip don biyan kuɗin jinyar Dini, kuma sun rabu akan washe gari za su kawo shi.